Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin, musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
A'a. Sannunku.
A malam.
Na'am.
Har malam Zanginan ya tafi ne?
Malam Zangina ya tafi. Ashe mai ɗakin sa sai ta samu ƙaruwa. Shine izo ya gaya min. Daga nan kuma sai muka shiga tattaunawa kan waɗansu al'amura da suka sha min kai.
Haka yake.
To amma yanzu ma ajiye harkar suyan nan zaki. Ke Kande, ki karɓe ta suyan nan domin ke akwai magana da nake so mu je ɗaki yanzu. Ina da magana da ke mai mahimmanci.
Ni?
Ƙwarai kuwa, yanzu yanzu kuma.
To malam.
Eh.
Taso kan da ke karɓar mu.
To yanzu hama me kika fahimta ne game da Kande?
Malam, kamar me fa?
Shin baki kula da cewa tarbiyyar yarinyar nan duk ta sassauya ba? Kuma ma dai yarinya mai shekaru kamar nata bai kamata a ce tana fita irin yadda Kande take fita ba. Wai yanzu Kande a garin nan sai ta fita ta yawo ba lullubi a kanta, ke kanta ko a ɗan adiko babu.
Haka ne malam. Malam, Kande ta koyo rashin kunya yanzu. Ban isan wa Kande magana ba malam, yanda ka san kamar da sa'atta take magana. Ga tallanan da take tafiya malam. Idan ta tafi ba za ta dawo akan lokaci ba malam. Gaskiya abin nan ma yana ɗaure min kai.
To idan ku haka ne, duk lokacin da tarbiyyar yarinya ta zama tana aikata ta irin wannan yadda Kande take, wannan fa yana nuni da cewa alaƙarta da maza ta yi nisa kenan.
Maza kuma malam?
Maza mana. Ko da yake ke kina nan gida ba lallai ne ki sa ido ki ga abin da yake faruwa da ita ba, amma akwai canje-canje masu yawa. Kuma Kina da labarin abin da ya faru ga ƙawarta Hafsat ɗan gidan Malam Lawan?
Haka ne malam. Ita ma ai ba laifinta ba ne. An ce mata uba ce ta yi mata asiri malam.
Asiri? To mu aje wannan zancen. Ko ma dai menene aka yi? Mu ya haramta a gare mu mu zuba idanu tarbiyyar yarinyar nan tana lalacewa a gabanmu. Babu wani mataki da muka ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma ni harkar tallan nan ma ina ganin gaba ɗaya idan zai zama hanya ta lalacewar yarinyar nan, a haƙura gaba ɗaya a yi shi, tun da dama ana yin sa ne ɗan a rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
In Allah yadda malam, tallan nan ma da take yi ta daina. Abin da muka samu a baya, Ubangiji Allah ya amfana.
Yauwa, yanzu kika yi cikakken fahimtar abin da nake so ki gane. To idan ku haka ne, me zai hana yarinyar nan mu yi ƙoƙari mu aurar da ita a huta?
Haka ne malam, wannan kuma gaskiya ne. Daman akwai yaron nan ɗan gidan Bulki mai gurasa. Ya daɗe daman yana santa. To malam, ai kamata yi a samu a yi musu magana. In ya so ya fito a yi mata aurenta, kowa ya huta, ko ba haka ba?
To kin ga ban katse ki ba. In Allah ya yarda zan haɗu da mahaifin yaron nan, zan yi magana da shi akan wannan harka. Idan abun nan mai yiwuwa ne, ni fa gaba ɗaya ba ma na so a wuce wata guda ba a yi auren nan ba, duk mu haɗu mu huta. Idan ba haka aka yi ba, hankali na ba zai kwanta ba, ma ba zai.
Malam, amma wannan abun kunya da yawa yake wallahi. Ka zauna ka dinga rusawa ‘yarka kuka? Me zai sa haka?
Me zai hana ni yin kuka kan 'yata? Eh, ni na san cewa Hafsatu tsatsiyar yarinya ce, dole ce ta jefa ta cikin wannan halin.
Kana nufin sharri aka yi mata?
Ba haka nake nufi ba.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da doka zai canja. Babu.
Magama boda, magama boda, magama boda. Ya ƙanwata, ina zaki ne? Ina zaki, ƙanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho ƙanwata. Ga waje can. Mu je. Magama boda, magama boda, magama boda. Ga waje can, zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, magama boda, magama boda. Magama boda, magama.
Sannu, ina kwana?
Sannu 'yan mata, lafiya.
Malam! Malam!
Ya akai, ya akai?
Ban ganta ba. Ban ga Indo ba, malam. Ina tsammanin Indo ta gudu, malam. Na duba ko ina na leƙa, ban ga Indo ba. Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki gaya mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan, sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan har tsawon shekara guda sai an ɗaura shi. Na ga wanda zai hana auren nan. Auren nan kamar an yi shi ne. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa, sai an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Da kuɗi.
Baki da kuɗi? Baki da shi kuma kin san baki da shi kika hau mota a tafiya mai nisa. Ki bani kuɗin motar ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce maki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Tunda na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Dan Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai oh, kawai ta hau mana mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda zaki biya haka zaki biya.
Haba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Haba, duk ka cika wa mutane kuɗi.
Eh, a biya.
Gashi. Naka.
Eh, saura naki.
Gashi. Shi kenan?
Eh, shi kenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne.
Eh, na gode, ba mu naka kuɗi.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota
Tudun wadan ɗan iya zani nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki? Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka, gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai ta ba abin da ya shafe ki. Tunda ya ba ta yarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba?
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na, wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar na rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ah, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Shikenan ɗin me za ka yi? Ha? Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan. Duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka ta bawa.
Amma gaskiya fa, duk gaskiya wanda faru wannan al'amari laifin ka ne.
Laifi na kuma?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abun kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta ga dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka san ce magidanci ne shi akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata lalle ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye Allah ya yarda. Za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaiki. Ah. Bismillah. Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba, kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode. Dama ina ta tunanin daga nan ina zani.
Sarki Raya. Sarki Raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki Raya. Sarki Raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar. Ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar nan a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba.
Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar Masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar ne mai.
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki yi zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji. Kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe su in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancin sa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Ki gama zuciya makullai ki ce
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar Masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Ganjan zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin?
Ni kike tambaya ma akan ne?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lalle ku jinin jikinka zai ƙare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar Masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar Masoya.